Wata malamar addinin Musulunci a nan jihar Kano, Malama Fatima Tsakuwa, ta bayyana cewa ita dai ta kaba ibada ce, kuma Allah Subhanahu wata'ala ne ya wajabta wa mata ita a duk lokacin da mazajen su suka rasu. Haka kuma rayuwa cikin takaba ita ce da yake da abin kiyayewa a cikin ta. Malama Fatima Tsakuwa ta bayyana cewa addinin Musulunci bai yadda mace ta fita ba na cikin, wato a lokacin da take cikin takaba, sai dai idan da wasu dalilai waɗanda suka kai akalla guda 9. Daga cikin su shine dai rashin lafiya wanda yake take fama da shi, da kuma kula da iyayenta waɗanda babu waɗanda za su kula da su, wato sai dai ita.
To addinin Musulunci bai yadda mace ta fita ba lokacin da take ta kaba sai da wasu dalilai guda 9. Wa'annan dalilan za a faɗi kaɗan daga ciki. Na farko shine rashin lafiya nata na kan kanta, wanda har sai ta kai ga ganin likita don neman magani. Sannan na biyu, kula da ainihin iyayenta, uwa da uba, waɗanda ba su da mai kula da su sai ita. Na uku, lalura ta taso a unguwa ta annoba ko a gida ta annoba kamar gobara ko wani tashin hankali wanda dole mutum sai ya tsira da ransa, to shari'a ta yadda mata ita ma ta gudu. Na huɗu shine misali tana da wani sana'a da mijinta yake ko ita take yi a wani guri, wanda idan ba ita wannan abin zai lalace har kuɗin marayu su saraya, to shi ma addini ya yarda ta fita ta je ta yi abin da za ta yi. Sannan na biyar shine abin da zai mana ainihin zai zama ainihin a cikin 'yan uwa wani abu ya taso wanda babu wanda zai taimaka wannan 'yan uwan musulmi ko maƙota ko na kusa da nan. Kana cikin gida sai kika ji ana ihu an faɗa a rijiya, ba mai taimako, amma wanda ike rijiya ke kina jiyo shi ina cewa na faɗa a rijiya, jama'a a zo a taimaka mini, to wannan ya halatta ki fita. A cikin tara guda biyar ɗinnan su ne waɗanda ya kamata mu kiyaye su. Ya halatta ki fita da safe saboda kare dukiya, amma da yamma ki dawo. Kenan abin da ake so, idan ma lalurar ta fitar da ita, to wajibi ne ko sunna ce kar ta kwana. Mai takaba ba ta kwana a wani guri sai inda mijinta ya mutu ya barta.